Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar duniya, ina gaishe da kowa da kowa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin. Insha Allahu a yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi ruhanai da aljanu da ma yadda ya kamata a neme su da kuma wasu tsare-tsare da yake ba wa mutane wahala insha Allah. Insha Allahu rabbi za a yi bayanin dai da za a fahimci yadda ake iya saduwa da ruhohi, kama daga kan ruhi dai in na ce dai duka ruhi, na ruhani, na aljani, na gashi nan dai gaba ɗaya, su kurwa ne, ruhohin ‘yan uwa ne da suke raye ko suka mutu, abubuwa dai masu ruhi insha Allah, da yadda akan iya saduwa da su cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba, da kuma yanayin ƙarfin ikon da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su insha Allah. Za mu ɗan taɓa kaɗan daga ciki. Lokacin da kuka tuntuɓi rauhanai ko aljanu haka, aka shirya yarjejeniya ta rantsuwa ko dai yarjejeniya ta bayani da hujja, aka samu kuma izini. Idan kuka iya za ku sami idan kuka iya samun wannan nasarar, to za ku iya samun nasara da akan abubuwa da yawa da samun arziki da buɗi, kuma za ku iya haɗuwa da ruhohi kala daban-daban da za su iya taimaka muku a rayuwa, waɗanda kuke zato ma da wanda ba kwa zato, da wanda za su iya su bayyanar muku, da wanda a'a signing za su ba ku, da wanda kuma a'a abin da kuka nema sai dai kawai ku gan shi a aiwace ba tare da kun ga wani abu ba. Kuma za ku iya samun masu gadin lafiyarku da na iyalanku da dukiyarku. Za ku iya kare kanku daga sharri na magauta da abokan gabar. Ana iya tuntuɓar waɗannan rauhanai a cikin sauƙi da yardar Allah. Kuma za ku iya aikatawa da kanku a sauƙaƙe kawai tare da sahalewar rauhaniya da malamansu. To, shi abubuwa ne mai sauƙi idan dai har Allah Ubangiji ya sa aka bi ta hanyar da ya kamata. Za ku samu cikar nasara da cikar muradanku insha Allahu rabbi. To, kiran rauhani da aljanu hanyoyi ne masu wahala da ake gani, domin mutane da yawa wasu za ka ga sun yi aikin, sun yi aikin ce baya tashi, ko kuma wasu ma su ringa tunanin to su laifin me suka yi aljanu ko rauhanai ba sa iya mu'amala da su. To insha Allahu rabbi a sauƙaƙe in dai aka bi za a iya a yi. Ga wanda yake da wani tsohon aiki zai iya ɗauka ya yi abinsa ya samu nasara kuma insha Allah, kawai ɗan gyare-gyare ne insha Allah. Ko ya ka kai ga zama malami ko ɗalibi ko mai son ilimi, to wani abun fa ba za ka iya yi wa kanka ya yi tasiri ba ba tare da sahalewa ba. Ƙaddara mutane dubu sun zo gare ka, ka yi musu abun nan an ci nasara. To amman kai sai ka yi ka ga abin sai a hankali, ko ma ka ringa jin ƙiuyan yi, ko ma ka ringa jin kamar irin ba ka yadda da kai ka yi ba da sauransu. To duk ba komai ba ne, mafi yawa rashin karɓar izini ne. Domin su ruhaniya suna da wani abu, idan suka samu dama to so suke ko kai da kanka da kake aikin in wani abu ya shafe ka, ka fitar da daraja, ka fitar da ƙa'ida ta wannan aiki, kamar a ce ka fitar da sadakinsa. Idan ka fitar da sadakin aiki suka ga dai ka ɗan sha wahala akan abin, to sai su ma abin da ya dace. Kamar yadda wani zai zo, shi ya sa mafi yawa Hausawa a karin magana suke cewa wai bokan giji bai magani. Ba don komai ba saboda za ka ji alkunya in na gida ne ka ce sai ya bayar da kaza, sai ya kashe kaza. To ba lallai ba ne kuma shi ma buƙatar tashi ta biya. To haƙiƙa shi dai kiran rauhani da aljanu hanyoyi ne masu wahala, amma.
An yi ƙoƙari wurin sawwaƙe wa masoya aikin ta hanyar koyarwa, malamai da kuma littattafai. Mun sami hanyoyi mafi sauƙi, duk da cewa akwai tsari da yake sauƙaƙe kiran a cikin sauƙi, amma shi ma yana ɗan buƙatar hidima, amma ba irin ta mutanen baya ba da ake yi. Kamar bauta, kun san mutanen baya suna yin aikin ne kamar bauta, to ba irin wannan ba, ko a ce ibada, duk ba haka ba. Shi wannan tsarin mun samu ingantattun hanyoyi da yadda da sahalewar malamai da kuma manazarta da masu ilimi ta ɓangaren harkar ruhaniya da aljanu da masu kuma sirri na asrar. So da yawa ana ciro wasu abubuwa a cikin littattafai a je kawai a aiwatar ba tare da izini ba, to haƙiƙa mafi yawa za a ga abun bai yi yadda ya kamata ba. Amma idan aka sami izini na rauhani, aka sami cikakken lokacin da ya kamata da sauran dai jawabai da yadda ladduba na aiki da komai da komai dai da ya kamata da tsari da kuma kai da kanka ya kaken ya kuma abubuwa dai, akwai tsare-tsare dai da ake bi cikin hukuncin Allah da yardar Allah, sai ka ga an yi madalla da wannan haɗuwa da wannan kira. Sannan mu sani fa su ruhanai da aljanu akwai sirrikansu a duniya da waɗanda aka yarje da wanda aka haramta a yi aiki da su saboda hatsarinsu ko kuma saboda ƙarfinsu ya yi yawa ga ɗan adam. Sannan shi ɗan adam yana da bururruka da yawa kuma yana da muradai da yawa. To kasancewar idan buƙata ta wa mutum yawa, idon shi yakan rufewa, baya kawai shi buƙatarsa ta biya yake so. To kasancewar haka ya sa ake bin hanyoyi da ƙa'idojin da ya kamata domin a samu mutum in shi idon shi a rufe yake, kai da ya nema a wajenka idonka ba a rufe yake ba. Ka tsaya ka bincika mai abin da ya kamata da kuma yadda zai ba zai cutu a nan duniya ba, zai cutu a lahira ba. Tare kuma da buƙatar shi ta biya insha Allah. To duka muna bin irin waɗannan hanyoyin domin sauƙaƙe wa ‘yan uwa da abokan arziki. Sannan kuma mu sani fa ruhanai da aljanu da aka cire, an ciccire su daga kunnasai kala daban-daban na malamai da littattafai masu inganci, kuma ayyuka ne masu tashi. Kuma an cire su domin a sauƙaƙa wa mutane samun sauƙin yin aiki. Akwai kunnasai na malamai wanda ba fitowa suka yi da shi duniya ta sani ba, sai yasu yasu ko nasu ya nasu ko kuma tsakaninsu manya. Da kuma wanda sukan iya ba wa wasu daga cikin almajiransu da suka yadda da su ko suka yadda da laddubansu ko abin nan ɗinsu. Amma akwai fa asrarai. Kuma an samu an hahhaɗa shi wasu daga nahiyoyi daban-daban na duniya domin a ga abubuwa sun samu sauƙaƙawa. Wasu gadarsu aka yi, wasu littattafan gadarsu muka yi tsakani da Allah, wasu kuma karɓar su muke yi a gurin malamai da manazarta, wasu kuma duba su muke yi a littattafai in mun gano ingancinsa, an karɓi izini, an duba, an tabbatar yana yi, sannan fa a ba wa mutum ya je ya gwada. Ba da kai za a fara gwajin ba, an riga an gama. Domin su waɗannan aljanu da ruhanai suna yin ayyuka daban-daban masu sauƙi ko masu wahala. Sannan dukkaninsu suna da saƙandamai ko dalasimai ko kuma wasu haruffa da ake amfani da shi domin tuntuɓar su kai tsaye. Kuma mafi yawa daga ruhaniya da ake kira, mafi yawa daga cikinsu da ake neman su, an ciro su ne ko kuma an faɗe su ne, ana yin shi ne da yare waɗanda idan baka fahimta za ka ɗauka wani yare ake yi ko na yaren ma na aljanu ne. A'a, mafi yawa akwai yare na aljanu daman shi daban, akwai kuma yaren da mutane suke amfani da shi tsakanin mutum da aljan. Akwai yaren da ake yi tsakanin dai halittu haka. To amma shi wannan ana yin shi ne Mafi yawa ana yin shi ne da yare na Ibrahimiyanci. Mafi yawa za ku ga littattafai suna kawo bayani da yadda za ake rubutu ko na Ibrahimiyanci domin a sawwaƙe, wasu kuma ma a zabura yake. Amma mafi yawa littattafan da suka daɗe suka daɗe za ku ga ana yin shi ne da yaren Latin, amma shi da kanshi yanzu mafi yawa daga Larabawa har Turawa suna zamanantar da shi, a maida shi ko da Larabci ko kuma a maida shi da Ibrahimiyanci. To ana yin wannan ba don komai ba, don a sauƙaƙe wa mutane a yadda za su yi amfani da shi kuma a samu nasara. Mu sani cewa za a iya kiran rauhaniyya a cikin sauƙi, kuma za su zo su ba mutum abin da yake da buƙata, kuma su ba shi ƙarfi cikin ikon Allah. Za su ba shi ƙarfi kala daban-daban na ɓangaren abin da ya nema, sama da guda 100. Za ka iya kiran ruhaniya guda ɗaya ya baka sirri ko ƙarfi kala daban-daban, ko kuma ka kira wannan, ka kira wannan. Su dai ruhaniya abin da ba sa so rashin daidaito da sauran abubuwa da tunanin ya za a yi. Ina cikin yin aikin wannan, misali ka ɗau aikin wannan kana yi, baka gama haƙuri a kai ba, ka canja ka koma aikin wannan, ka canja ka koma. Su ruhaniya ba sa da wannan, domin dukkaninsu suna da tsari. Suna da tsari, suna da doka, suna da ƙa'ida, kuma suna darasta kansu, suna da ladabta kansu za a ce kenan, musamman ruhaniya ta ɓangaren ruhanai mala'iku kenan. Hakanan su da kansu aljanu suna wanne ya fi ƙarfi shi ya fi ƙarfin iko. To su ma da kansu suna shakkar wanda suka san yana da ƙarfi ya fi su ƙarfi. Ba zai yiwu ba ka san ma ƙarfin ma aljanin ko ruhanin da kake kira ba, ka kira wannan, ka kira wannan, kai da kanka ka rikirkita kanka, sannan kuma ka yi wa jikinka ƙofofi da wasu halittun za su iya zuwa su ɓata ma aiki, ko su shige ka, ko su ruɗa ka, ko kuma ma abin da ka kira ya zo maka. Amma a cikin rayuwarka ba kai nisa ma ka ga ka duburburce, kowa ya ganka sai dai ya ringa ma uzuri, ya san ka zama wani ɗan 17, 19 haka. Ma'ana an ɗan tattaɓa kanka. In ma sun ma talala, Allah ya ɗaga ma ƙafa, hakan bai faru ba, sai ka ga kuma suna bibiyar zuri'arka ko ‘ya'yanka. To saboda haka duk aka fitar da tsari, aka fitar da hanyoyi mafiya sauƙi da za ka kira su ka amfana kuma ciki lafiya baka lafiya, ba tare da ka bar wa zuri'arka wani mummunan abu ba, ko kuma kanka, ko wani abu da zai zo kana regret a kan shi. Da izinin Allah da amincewar shi da an ɗau hanyar da insha Allahu hakan an daƙile shi da cikakkiyar yarjejeniya da rantsuwa da kuma sa Alkur'ani a tsakiya, insha Allahu rabbi. To a dai taƙaice na san za a iya a fahimta abin da nake son in ce. Bayanan suna da yawa, amma me iya wannan in na faɗa ina ga an fahimci me ake nufi da kuma hanyar da ya kamata mutum in zai yi aiki da ruhaniya ya san ma akan me yake, akan me yake, wanne tsari zai bi, wanne tsari zai yi. Akwai littattafai da yawa a duniya yanzu da akwai sirrika na gari da kuma na banza, mai tashi da marar tashi. To yanzu ka ɗauko sirri mai tashi ne, kawai don yana tashi sai ka je ka buga aiki? A'a, komai yana da ladabin shi, komai kuma yana da ƙa'idojinsa. Sannan kuma akwai wanda za ka ga wannan ko a mutane misali, wannan ba dole ba ne, amma ɗabi'a ce wacce in ka nuna ta a 'yan ƙabila kaza ka mutunta su, amma in ka nuna ta a 'yan ƙabila kaza ka wulaƙanta su. To duka fa sai ka san irin waɗannan abubuwa ko kin sani, sannan fa abin zai ma yadda kake so. Da fatan Allah ya sa mun ɗan fahimta, Allah Ubangiji ya sa kowa ya yi aiki lafiya ya gama lafiya, Allah ya cika mana muradi ya biya buƙata baki ɗaya. Wannan ƙunci da wannan abubuwa da suke cikin duniyar nan da wanda suke tunkaro mu, don duk shekarar nan tana ɗauke da abubuwa, subhanallah, sai dai Allah ya dakatar ya tsayar, amma za a ji abubuwa mabambanta daban-daban da masu kyau da marasa kyau. Allah ka wuce da mu lafiya insha Allah. Wasu abun ba abubuwa ba ne da za a fito social media a faɗa, mun ɗan gutsuri wasu abubuwa ne kaɗan mun sa a bayanan shekara, amma dai Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Kar a manta da yi mana subscribing da liking da sharing wa jama'a al'ummar musulmi sallallahu alaihi wasallam. Muna gaishe da kowa da kowa. Ƙarin bayani kaɗan shine waɗannan sirrika da mu muka samu dai muka samu sahalewarsu, akwai waɗanda musulmi ne kaɗai zai iya, akwai wanda a'a Christian ne zai iya, akwai wanda bai ma da addini ne zai iya, akwai wanda kowa da kowa zai iya ba tare da ya taɓa al'adarka ko addininka ko kuma wata aƙida da kake kai ba. To mafi yawa mun fi ɗaukar wanda ba zai taɓa addininka ko al'adarka ko aƙidarka ba. Za ka yi aikinka ba tare da wani wahala ba insha Allahu rabbi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ina gaishe da kowa da kowa da muƙamin shi, da fatan kowa zai zauna cikin ƙoshin lafiya da farin ciki. Allah ya sa haka, amin.